Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Mijin da zan aura ya sani bana wanke-wanke, cewa Fatima Husaini, rigimar Tijjani Faraga da 'yan Izala. Kamar da wayannan 'yan matan Kano ɗin da suka saba zuwa da maudu'i a shirinsu da ke cin karo da al'adu da addinin al'umma, a wannan karan ma sun zo da wani batu da ya fara jawo musu zagi da maganganu. Inda a wannan karan jaruman da ke tattaunawar suka yi magana akan zaman aure, inda Fatima Husaini jagorar shirin ta bayyana ba inda aka ce fa dole mace sai ta yi wanke-wanke a gidan aurenta. Inda sauran ma suka goyi bayanta. A bayanin ta kara da bayyana ga sako ga mijin da zai aure ta, ya sani ba wanke-wanke a tsarinta, sannan ba ta cin tuwo. Bayan da za a auro ta tana cin shawarma a gida, a kawo ta gidansa a ce za ta ci tuwo. Kana a ƙarshe ta rufe da cewa kuma ya sani ba ta wasa da baccinta don ba ta tashi da wuri.
Mun fi amfani da tradition akan religion. Yawa, sabida babu inda aka ce mace ta dinga wanke-wanke.
Gaskiya. Matar aurenka abokiyar zaman ka ce, ba baiwar ka bace.
Ba za ka ɗauko ni daga gidanmu ina cin pizza ka ce sai lallai na zo na ci tuwon dawa ba. Dear future husband, just so you know, I might sleep, I won't wake up early, and I expect you to help me do the dishes, please. In ka ce min idan na aure ki zaki min wanke-wanke, I'm never going to marry you.
Ni mijina an ba zai zo mu shiga kicin tare, hannunmu yana ma haɗewa a ciki.
No, you can cook together. A gaskiya ni dai ban iya girki ba. Wallahi kin dafa mana makaroni ta yi daɗi. Ina na dafa miki makaroni?
Wannan pressure ɗin da ake zuwa a yi ko na gida ko kuma na media yakan sa su je su yi auren ba tare da sun san menene a cikin auren, me kuma real meaning ɗin auren.
Allah ya ba mu wanda ka masu son mu, masu tausayi.
Yawwa.
Masu son waɗanda za su yi mana duk wani
Amma idan irin na auri dan talakan nan wanda nake sponsoring, to zai mu wanke.
Ka taya ni gyaran gida in ba mu da maid, ka mun breakfast and serve me on bed.
With everything. Everything.
Soyayya ce.
Wannan maganganu sai suka so sa jama'a inda yake musu ƙaiƙayi, inda aka yi cakansu da maganganu na raddi, musamman ganin su ɗin ba waɗanda suka fito daga gidan wasu hamshakan masu kuɗi ba ne. Asali ma duk 'yan uwanmu ne 'ya'yan talakawa, ba ga matan ba, ba ga mazan ba, kowa na ganin baikensu kan wannan katobara da suka yi.
Sabida babu inda aka ce mace ta dinga wanke-wanke.
Gaskiya.
Eh, na gani dan shi ne har yanzu baki aure ba. Maje.
Matar aurenka abokiyar zaman ka ce, ba baiwar ka ba.
Allah subhanahu wataala ya ce aure bauta ne, kuma ina da yakinin uwarki bauta ta ma babanki ta zama aure. Maje. Kamar yadda aka faɗa a nan, in Islam, marriage is considered a highly esteemed and sacred act. That's if you're a Muslim. Kuma kun zaɓi ku zama Kirista, the door is open for you guys. Viewed as both a social and religious contract, is not merely a social convention but an act of worship, which is ibadah, and a means of drawing closer to Allah. That's if you know what Allah is and what Allah wants from us. Muslims believe that fulfilling the obligations of marriage and striving to perfect it are act of worship, ibadah, similar to other religious duties like prayers and fasting. Stupid.
Ba za ka ɗauko ni daga gidanmu ina cin pizza ka ce sai lallai na zo na ci tuwon dawa ba.
Shi fa wanda ya girma yana cin pizza daga nan shi kasan shi. Pardon. Next.
Dear future husband, just so you know, I might sleep, I won't wake up early, and I expect you to help me do the dishes, please.
Yau ai dama you might not wake up. Mai sallah da sai shi yake tashi da sai dama. Abinda zai baka mamaki, dukkan su da zaka je kai recording din gidajen da uwayen su ke ciki. Hey, aye ne. Daga ƙarshe, samun tarbiyya daga gidan iyaye wani arziki ne wanda ba kowa Allah ke bashi ba. Mu gode wa Allah.
Jama'a, mu saurara tare da ku kafin mu zo mu yi bayani.
Babu inda aka ce mace ta dinga wanke-wanke.
Matar aurenka abokiyar zaman ka ce, ba baiwar ka bace.
Ba za ka ɗauko ni daga gidanmu ina cin pizza ka ce sai lallai na zo na ci tuwon dawa ba. Dear future husband, just so you know, I might sleep, I won't wake up early, and I expect you to help me do the dishes, please.
To, ɗaya daga cikin jakadan nasu, in ka tattara su gaba ɗayan su, kasancewa mutane ne wanda suke shirin fim. Na farko tukunna, da Allah Ubangiji ta'ala kun an kawo muku ayoyi da komai da komai, malamai sun kawo muku yadda suka aka haramta fim ɗin, kun ci gaba da yi, kun ci gaba da rawa-rawan ku, kowa riga da ya san haramun kuke yi. To yaushe zaki zo kina ba da shawara kuma akan maganar zamantakewan aure? To a kaddara ma idan ma akwai ma kin nemo kin gano cewa akwai addini kaza in zaki bi ni? Ke da addini ya shar'anta miki sanya hijabi biki iya ki saka ba, ke ne zaki zo ki ba mutane shawara akan abin da ya shafi aure? Me kika sani dangane da addini? Me kuka sani? Me za ku taru ku gaya mutane akan addini? Har ki zo kina magana babu kaza, babu kaza, babu kaza. Kuna abun wallahi ku kuke yin abun, amma mu muke jin kunya. Wani irin mutanen da ma suke sauraron ku su ɗauki maganar ku da wani fa'ida, su ɗin ma ban san wani irin mutane ba ne. Ku samu ku yi auren mana tukunna fes.
Idan auren abun banza ne, ku samu ku yi auren tukunna kafin ku zo ku fara bada irin waɗannan shawarwari da kuke bayarwa. Kun haɗa temple kawai, babu wani abun da kuke yi sai ƙoƙarin kawar da manufar addinin Musulunci. Kuna yaƙin addinin Musulunci da wannan abun naku, saboda ku jahilai ne kuma iyayenku sun bar ku, an bar ku kawai kuna ta hauka. A haka ne za wannan kamata a kama ku tukunna a muku hukunci, saboda wannan kawar ga tsarin da ake ƙoƙarin ɗaura mutane akai. Kuna son mutane su zamto cewa musamman me suke ba, a'a, kaza kaza kaza. Me ne a cikin tayi in ta mijinta, in ta yi wanke wanke a cikin gidanta ko ta yi mijinta kaza da wani abu makamancin wannan? Duk wahalan da yake fita ya je nemo kuɗi kaza kaza, duk ba wani abu dubawa ba ne. Amma dai kar mace ta mijinta wanke wanke, kin zo kina ta wani jijiyan wuya ka da future husband. For goodness sake, in kina magana in ya ɗauko ki ba zai ce da ke kaza ba, dama tun face da ya zo in kin kalla cewa bai yi suiting naki ba, to babu amfanin ma misali ki ce kina son sa. La yunfiqu zu sa'atin min sa'ati wa man qadara alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Amma da wannan jahilcin ku, ku zo ku daina yaudarar mutane da sunan wai kuna ba su shawarwari akan abin da ya shafi zamantakewa. Ku daina wannan abin da Allah. In za ku ci gaba da harkar iskancin ku na fim da harkar rawan ku da harkar waƙe-waƙen ku, kun yadda ku riƙa karɓar zunubi, kun yadda ku je ku haɗu da Allah akan wannan tafarkin, ku je ku ci gaba da yi, amma ku daina shiga rayuwar al'umma na abin da Musulunci ta ɗora ku ƙoƙarin cewa sai kun watsar da shi. Allah Ubangiji ta Allah shirye da ku. Wallahi muna son ku ne muke tunatar da ku wasu abubuwa. Allah shirye da ku, ya sa ku gane, ku daina wa'annan iskanci da baɗalan da kuke ƙoƙarin tallata wa mutane da shi da bijirewa mazajen su da wasu abubuwa makamanta wannan.
Sabida babu inda aka ce mace ta dinga wanke wanke.
Gaskiya. Matar aurenka abokiyar zaman ka ce, ba baiwar ka ba.
Ba za ka ɗauko ni daga gidanmu ina cin pizza ka ce sai lallai na zo na ci tuwon dawa ba.
Yaran talakawa ku iya shi.
Dear future husband, just so you know, I might sleep, I won't wake up early, and I expect you to help me do the dishes, please.
A in kina neman matsiyata kika samu 'ya'yan talakawa. Ba za ki taɓa gan yarinyar da ta fito gidan masu kuɗi tana irin wayannan maganganun ba. Wallahi sai na gani kamar 'ya'yan masu kuɗin sun fi tarbiyya. Su ake ce ba ba su tarbiyya ba gaskiya. Amma wani lokutan it's hardly ki gansu suna irin wayannan maganganun. Ko program suke yi, za ki ga program nasu so classic, magana hankali, saboda burinsu su samu mijin aure. Amma kin ga wannan za su hana ku zaman gida mazaje fa, ko masu bibiyan su kuna jin su. Saboda su suna waje, kowa na waje, kuma ku yi ta zama, kar ku yi biyayya. Gara a cuce ku da ku cuce aure, wallahi ya fi. Kayan believing yaron talaka da ya fito daga gidan talaka ya san inda ya fito kuma ya san ina zai dosa, ya san matsayin shi, baya wuce layinsa. Saboda ita wannan da take ci, ita ba za ta zo tana cin pizza a gidan ubanta, ta zo ka zo ka aure ta kana haɗa ta baka bata abin da ya kamata. Kin tashi kin ga ubanki na siya ma uwarki pizza? Mun ga gyawa juna gaskiya ba. Wannan program da kuke kun san is not professional, kun san kuma is not real. Ya kamata kuna fito da program da za a ƙaru, da ya zama reality ba fake ba. Ken da kike maganan pizza, tsakaninki da Allah, mahaifinki ubanki yana siya ma uwarki pizza? Dukkan ku yana kai ku cin abinci a waje? Ba kwa cin tuwo? Hmm? Ba kwa wanke-wanke a gidanku? Ke kuma da kika ce wai mace bata zama maka baiwa ba. Da kika tashi a gidan ubanki ba sa ki, ku bar yara ƙanana su yi aure ba. Ku bar su su zauna a gidan mazajensu. Maganan gaskiya, ku bar su su zauna a gidan mazajensu. Ku bar tarbiyyar da iyayensu suka musu su yi amfani da shi. Yanzu kun bar fim kun zo kuna koya. Sai sa aka ce fim baya koyawa wa 'ya'ya tarbiyya mai kyau. An ce ƙarya ne, drama ne. To wannan da kuke yi me sunan shi? Me sunan wannan? Kun nuna automatically ko fim da kuke yi ma shi ma ƙarya ne. Tun da ma an san ƙarya ne, shi ma ɓata tarbiyya kuke yi. Ku bar yara su natsu, su zauna a gidajen mazajen, saboda wani da kuka ga wani ku mentor nasu ne. Duk abin da kuka faɗa ɗaukawa suke yi. Za ku hana su zaman ɗakunansu, maganan gaskiya.
Kuma kan kun san wannan program ɗin ku kuke, kun san is not ba real ba. Iyayenku inda kuka fito ba kwa wanke-wanke, ba kwa aiki a gidan. Kuna cin pizza? Ku zo kawai ku dinga ɓata ma 'ya'ya tarbiyya wanda iyayensu sun ba su tarbiyya, kawai su ga yara sun canza, sun koma wetin be this, sun koma another thing. Ku bar yara fa su natsu dan Allah da Annabi. Za ku fito ku yi program naku, ku yi program naku. Normal program ma na dariya ne, a yi dariya. Amma ku zo kuna ce wai kaza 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 da ku bar su su yi zaman su. Duk wanda ta shiga gidajen ɗakin mijinta, ta ga abin da mijinta ba yake mata ba daidai ba ne, shi kano ɗauka. Let for her ta zauna ko ta fita, ba dole a wajen. Wanda ta ga za ta iya yi ta yi. Ai kama miji abu ko kai aiki ai ra'ayi ne kuma zamantakewa ne, dole ka kyautata ma mijinka. Shi din ma da yake kyautata miki din, duk nauyin shi ne akan ki, ke ma ki kyautata. Me kike masa a gida? Zai fita ya je nema wanke wanken zaki, abin da ya samu ba shi zaki ci ba. Amma ki ce sai ki pizza zaki ci, zaki zaba masa abin da zai baki ci. Who does that? Kar ku bata ma yara tarbiyya, maganan gaskiya. Ku bar su su yi zama a ɗakin mazajensu. Tun kafin su shiga ɗakunan su kun zo kuna poisoning musu ma, kuna gaya musu abin da ku kan kun san ba za ku yi auren mana, ku ci pizza din mana. Ku zauna. Wannan wani irin abin da pizza din ne ko kuma rashin wanke-wanke, me yasa ba ku zauna ba? In ma ku ba zauraye ne, to kun gagara zama, kun fito ke su kuna giya musu kenan, su ma kar su yadda su fito a haɗu an yawa a waje. Dan Allah da na ku bar su su dan natsu, su ci gaba da hankurin su. Wanda suke wajen ma ba su samu mijin aure ba. Ku kuna nan kuna tuntsira su su fito. Wannan fi abin nan da kuke nan ba tarbiyya kuke koya ma yara ba, maganan gaskiya. Tun da ma an ce ba abin da ya lalata yaran ba wannan fim ɗin nan naku. Yanzu kuma kun dawo media, kun ɗauko wani program da ba gane ba. Idan ni na ga program nan bai da ma'ana, ba abin karuwa ba ne da shi. Wani lokacin ka fito ka bazaura ko ka zo kana bayar da shawara, kana bayar da shawara saboda kuskuren da kai a gidan miji, kan wani ya yi wannan kuskure ko ya fito ma kina ciki ne, ki zaman ki mai diya. In mijinki yana kyautata miki, ki zaman ki. Sai dai yana miki abin da bai dace ba ne, kika ga zai ki ki kauce hanya. In kika fara kaucewa yauwa sai ki fita abinki, ba dole. Amma kawai ku zauna kawai ku fito da wani program, wannan na ce wai ba baiwanka ba, wannan na ce pizza. Ubanki yana siya ma uwarki pizza tana ci? Ubanki yana da kuɗin siya miki pizza a gidanku ki ci, za ki fito kororo kororo kina fim, kina layi. A ya kamata ce kina cikin gida ne. Za ki fito kina yin fim. Ya nuna alama ubanki ya gagara riƙe ki da ke da iyayenki ne yasa kika fito kina fim. Ku dinga faɗa abin da zai yiwu mana. Haba, kar ku ɓata ma yara tarbiyya, ko kuma wallahi ku riƙe kanku, daina biye ma ire-ire irin wayannan. Wallahi ku daina biye musu, ku riƙe tarbiyyanku da iyayenku suka muku. Shine magana. Haka kawai. Abun ma dariya yake. Abun like it was so annoying, abun dariya, abun takaici, abun haushi. What kind of nonsense is that? Ku zo kuna wani faɗa abin da baya yiwuwa. Ke kina cin pizza gidan ubanki zaki zo kina yin fim. Ka ci maganan banza. Mutane ba ka ci yan fim da shuhuliya.
A nan kuma game da batun wannan jarumin Kannywood din ne Tijjani Faraga da ya wani batu a shafinsa na sada zumunta inda ya baranta kansa da 'yan izala. Lamarin da ya jawo masa maganganu da suka daga 'yan izalar. Daga bisani ya fito ya ba da haƙuri bayan ya sha raddi har daga manyan malamai irin su Sheikh Lawan.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Tijjani Usman Abubakar, wanda aka fi sani da Tijjani Faraga. Wato ina kira da babban murya ga wanda yake amfani da manhajata ta TikTok ya san cewa ni Tijjani Faraga ba ni da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da 'yan izala da wahabiyawa da kuma salafawa ko.
Ko kuma 'yan haƙiƙa. Ni Batijjane ne, ɗan ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kuma ɗan faira Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Kuma ni ban taɓa postin wani abu daban ba in ba abin da ya shafi ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko ɗariƙar Shehu Tijjani, ko akan faidar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Don haka duk mai amfani da manhajata ta TikTok to ya daina posting duk wani abu da bani da alaƙa da shi. In ba haka ba, wallahi tallahi ba zan yafe mishi ba, kuma Allah sai ya bi mun kadina. Don haka a kiyaye. Na gode ƙwarai da
Kwanan nan wani ɗan wasa, wasan kwaikwayo, ya fito ya ce shi ba ruwansa da 'yan izala. Yo daman me ya haɗa mu da ku? Me ya gaban kifi da kaska? Ai mun yi ƙalubale. Ai daman 'yan wasan kwaikwayo ai ci gaba ne na 'yan maulidi. Ai wasan kwaikwayo asali daga maulidi aka fara shi. Daga nan ne ake wayewa a kile, shikenan sai a fada babbar tashar. Kuma shi yasa zaka ga ko fitsararrun 'yan wasan Hausa in suka gama fitsarar su, ƙarshe me suke komawa? Sayyada angulu sai ta dawo gidanta na tsamiya. Amma dama ai ba haɗin 'yan izala da kai, kwantar da hankalinka. Ya za a ɗan izala ya zama ɗan wasan Hausa? Ai ba zai yiwu ba. Ai ba haɗin hanyar mota daban ta jirgi daban, ba wani gami tsakanin kifi da kaska, ba alaƙa, ba alaƙa. Shi yana ganin zagin mu yayi nan, kwayaban mu yayi, bai sani ba. Kuma muna faɗa muna ƙarawa, wallahi ba wai dan yaban kai ba, dan haka Allah ya yi mana ni'ima. Ba za ka taɓa jin boka ɗan izala ba, kuma in ka isa ka kawo shi, ko akwai? Ba za ka taɓa jin ɗan 419 ɗan izala ba, ko akwai? Ba za ka taɓa ganin fitsararren mawaƙi ɗan izala ba, ko akwai? Ba za ka taɓa ganin fetsararriyar mawaƙiya a ce maka 'yar izala ba ce, 'yar daudu, magajiyar karuwai, babu. Ba tarbiyyar mu ba ce. Ku dai can ga suka da zomo ya ji kiɗan farauta, ku kike ce musu su yi komai, ai na shehu ne. Daudin ma in an yi, in ana ƙauna annabi, wal iyazu billah, ba matsala. Ku kuka ba su lasisin tsiya, to ku je ta ƙare muku. Amma mu babu anan, babu anan, babu anan. To da haka shi ya ɗauka wani zargin mu yayi, ya ɗauka ai shi kaza kaza, shi ɗan ɗariƙa shehuwa na ce, aljani abokin shedan can a ƙarata.
Duk ɗan adam ajizi ne, yakan iya yin daidai kuma yakan iya ba daidai ba. Amma abin da ya fi dacewa shi ne mutum ya zama mai uzuri. Kada ka yarda ka manta alkhairan da mutum ya aikata sannan ka samu kuskuren shi guda ɗaya ka riƙa kai ta aibanta shi. Yin haka ba adalci ba ne.
A ƙarshe dai, bayan wannan fafatawa tsakaninsa da 'yan izala, jarumin ya samu shugabancin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Kannywood, wanda aka ga abokan sana'arsa suna ta fitowa suna yi masa murna.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna taya ɗaukacin dukkanin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙasa baki ɗaya da duniya ma baki ɗaya dangane da wannan kyautayi da aka yi mana na karrama ɗaya daga cikinmu, ɗan uwanmu a Sheikh Sayyadi Tijjani Faraga, da aka bashi shugaban masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wannan masana'anta tamu ta Kano. Lallai wannan abin yabawa ne kuma abin jinjinawa ne, saboda irin wannan matsayi da aka bashi abu ne da ya kyautaci dukkanin masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taya shi wannan kyakkyawan murna da kuma yabo. Ubangiji Allah ya tashe shi da mu sauran masoya manzon Allah ga abin da muke ƙauna a kodayaushe, kuma ya jinjina. Ubangiji Allah ya haɓaka wannan ƙauna da take tsakaninsa da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya sa manzon Allah ya cece mu. Ubangiji Allah ya sadar da mu da alkhairan wannan abu. Muna murna sosai kuma muna taya shi murna da dukkanin sauran masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duk inda suke a faɗin duniya. Ma'assalam.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na faɗin duniya da kewaye ga baki ɗaya, muna muku fatan alkhairi. A matsayina na Gazzali Miko, ina tare da ƙungiyarmu Wacce babanmu mai gidanmu yake jagoranta a Tijjani Faraga, wato ƙungiyar masoya Annabi zalla. Mu muna tare da Annabi Muhammadu. Saboda haka wannan ƙungiya mun ji daɗi da ita, domin dama wa'ancan banda kyamar mu da muzanta mu babu abin da suke a kowane lokaci. Kuma sun manta cewa mu ma 'ya'ya ne kamar kowa, sannan iyayenmu musulmai ne, mu ma musulmai ne, kuma 'ya'yanmu musulmai ne, matanmu musulmai ne. Allah shine ya zaba mana sana'ar da za mu yi, kamar yadda ya zaba maka ka zama mai da'awa, kamar yadda ya zaba maka ka ci zarafin mutane. Kai ma abin da kake yi ba mai kyau ba ne, domin izina ce a gare ku. Yau aka waye gari akwai malamin ku wanda ya mutu, mutane suka yi ta aibata shi. To saboda haka mu muna tare da manzan Allah, kuma zagi da kuke mana ba za mu fasa abin da muke yi ba, ku ta zagin mu, in ba ku za ku iya haifa, rayuwa ce. Sannan ba ku ka zaɓa kanku abin da kuke yi ba. Idan kuna tunanin cewa ku malamai ne, mu ma akwai malamai a cikin mu da dama, kuma akwai masu ilimi irin naku da dama, amma Allah shi ne ya zaɓa mana sana'ar da zamu muke yin sana'ar, kuma ita muke cin abinci, muke yin nasara a cikinta. Saboda haka ku gara ma ba ku da sana'a, iya wannan abin kuka yi ralayi da shi shine hanyar da za ta riƙa kawo muku kuɗi. Saboda haka mu muna tare da ƙungiyar masoya manzan Allah, muna tare da Annabi Muhammadu. Saboda haka kuma mu tijjanawa ne na gaske, yawwa, ba wani ɗar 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 ɗar, muna tare da wannan ƙungiyar. Allah saka da alkhairi.
Amin.
Salamu alaikum. To, muna godiya ga masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na Najeriya baki ɗaya da suka ba wa ɗan uwanmu Alhaji Tijjani Faraga, sarkin masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na Kannywood. Muna godiya, muna murna, kuma mun karɓa. Allah Ubangiji ya bamu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai wannan ma ya zama wata ƙofa da jarumin ya ci gaba da shan suka daga malaman, inda ake ganin ta yaya zai zama shugaban masoya manzon Allah na wata ƙungiya. Kina waɗanda suka shugabantar da shi sun yadda ya fiye san manzon Allah kenan. Da sauran maganganu da ake masa. Da fatan Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na ga wasu fasikai daga cikin masu sana'ar fim suna murna an naɗa wani ɗan uwansu fasiki shugaban masoya manzan Allah, su ne suka naɗa shi. Jama'a, ita kanta wannan maganan ƙasƙantar da manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, domin ba zai taɓa yiwuwa ka dubi wani fasiki ɗan iska mai mummunar sana'a wadda take cin karo da tarbiyyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke fito da tsaraicinsu, manzan Allah ya hana mace ta fito shaf ɗin ƙirjinta a waje, suna fitowa a haka. Wai ka dubi wannan fasikin ka ce shine shugaban masoya manzan Allah. Jama'a, ba a ƙasƙantar da manzan Allah ba. Waɗannan mutanen fasikai ne, 'yan iska ne jama'a. Duk wanda zai yi wannan shige ya dinga fito na fito da tarbiyyar da manzan Allah ya karantar, wallahi waɗanda suke waɗannan abubuwan sun cancanci a ba su shugaban makiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi duk wanda zai dinga fito na fito da sunnar manzan Allah tsinanne ne, Allah ka tsine mishi albarka. Domin duk wanda zai yaƙi abun da manzan Allah ya karantar, wannan babban makiyin addinin musulunci ne, babban makiyin manzan Allah ne. Kuma saboda son zuciya, kun san barna kuke, amma saboda son duniya kuke mata kwaskwarima, kuke mata ado, wai kai masoyin manzan Allah ko? Kana ɗan iska fasiki, kana sana'ar banza, kana sana'ar barna, kai ne da ka zo ka ce kai makiyin manzan Allah saboda rashin tsoron Allah, saboda ka rena manzan Allah, ka san hadisan manzan Allah ne, ka binciki rayuwar manzan Allah, saboda kai fasiki dan iska da ka zo ka ce kai masoyin manzan Allah ne. Jama'a, dole mu kaurara harshe ma waɗannan fasikai yan iskan da suke amfani da sunan manzan Allah suna rusa addinin musulunci, domin wannan rusa addinin musulunci ne. Ya za ka kalli fasiki ka ce wannan shine shugaban masoya manzan Allah? Baka ci amanar musulunci gaba ɗaya ba. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu da jahilci, Allah ka tsare mu da son.